Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin ƙasar Rasha ta nesanta kanta daga zanga-zangar da ke faruwa a Najeriya, biyo bayan hotunan da ke yawo a kafafen sada zumunta waɗanda ke nuna masu zanga-zangar suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha. Tun bayan fara zanga-zanga a ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata, a karon farko manyan jami'an tsaron Najeriya sun yi wani zama na tattaunawa akan halin tsaron da ƙasar ke ciki. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki aniyar kafa wani kwamiti da zai gano wanda suka ɓarnatar da dukiyoyin al'umma a yayin zanga-zanga a faɗin jihar. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Gwamnatin Rasha ta nesanta kanta da masu ɗaga tutocin ƙasarta a yayin gudanar da zanga-zanga a Najeriya. A ranar Litinin ɗin nan da ya gabata ne dai aka ga cincirin da masu zanga-zanga a wasu jihohin arewacin ƙasar nan da suka haɗar da Zamfara, Kaduna da kuma jihar Kano suna yawo da tutocin ƙasar ta Rasha. Sai dai a wata sanarwa da aka sanya a kafar intanet, ofishin jakadancin ƙasar ta Rasha da ke Najeriya ya ce matakin da masu zanga-zangar suka ɗauka na amfani da tutar ƙasar Rashan mataki ne na ƙashin kansu, kuma wannan ba shine ainihin manufa da muradin ƙasar ta Rasha ba. Sanarwar ta ƙara da cewa kamar ko da yaushe muna sake jaddadawa cewa Rasha ba ta shiga harkokin cikin gida na ƙasashe masu 'yanci, ciki kuwa har da Najeriya. Rasha ta ce a koda yaushe tana martaba mulkin demokuraɗiyyar Najeriya kuma tana kyautata zaton cewa zanga-zangar da ake yi a ƙasar nan na kan tsarin doka da mulkin demokuraɗiyya. A ƙarshe sanarwar da ofishin jakadancin na ƙasar Rasha ya fitar ya ƙarƙare da cewa za mu yi Allah wadai idan wannan zanga-zanga ta rikide zuwa tarzoma a faɗin ƙasar. Sai dai zanga-zangar ta ci gaba a jiya Litinin bayan da masu gudanar da ita suka ce jawabin da shugaban ƙasar ya yi na ranar Lahadi bai musu daɗi ba. Wannan batu na ɗaga tutar ƙasar Rasha kan iya janyo matsaloli daban-daban ga tarayyar Najeriya da ma 'yan ƙasar baki ɗaya, kamar yadda wani mai sharhi akan harkokin tsaro, Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, ya yi mana ƙarin haske.
Hakika ɗaga tutar wata ƙasa a yayin zanga-zanga zai iya zama wani abu da zai sa gwamnatin ƙasa ta ɗauki matakin tsaro. Wannan na iya haifar da rashin amincewa da zanga-zangar da kuma ɗaukar matakin tsaro mai tsauri. Hakanan wannan zai iya jawo hankalin hukumomin tsaro su zargi zanga-zangar da samun tallafi ko goyon baya daga wata ƙasa, musamman ma idan ƙasar da ake ɗaga tutar ta tana da wata manufa ko ra'ayi daban na tsare-tsaren Najeriya. A siyasance, ɗaga tutar Rasha zai iya haifar da kace na ce a tsakanin 'yan siyasa da kuma sauran 'yan ƙasa baki ɗaya. Wasu na iya ganin hakan a matsayin goyon bayan manufofin Rasha wanda zai iya kawo rashin jituwar siyasa a cikin gida. Haka kuma zai iya haifar da rashin amincewa daga ƙasashen waje da suke kallon Najeriya a matsayin mai dogaro da wata ƙasa mai tasiri. Ƙasashen yammacin duniya da suka saba da manufofin Rasha na iya ɗaukar matakin taka tsantsan kan Najeriya idan aka ga alamar goyon bayan Rasha. Wannan na iya haifar da hulɗa da misali a bannan taimako daga ƙasashen yammacin duniya. Wannan kuma zai iya jawo takunkumi ko wasu matakan rashin jin daɗi daga wasu ƙasashe ko ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Sannan kuma wannan zai iya jawo wato hankalin jama'a da sauran 'yan zanga-zanga wajen tunanin dalilin ɗaga tutar Rasha, wanda zai iya kawo kace na ce rashin jituwa tsakanin 'yan zanga-zangar kansu. Hakanan wannan zai iya haifar da rarrabuwar kai a tsakanin 'yan ƙasa game da manufar zanga-zangar da kuma goyon bayan wata ƙasa. Su tabbatar da lafiyarsu da tsaronsu a yayin zanga-zanga. Ina ga shine muhimmi, ba wancan ɗaga tuta ba a gani na, idan dai ba suna da wata manufa ba. Kuma su tabbatar sun san tasirin ɗaga tutar ma na wata ƙasa yayin zanga-zanga da yadda hakan zai iya shafar tsaron ƙasa da kuma siyasarta.
Masani akan harkar tsaro kenan, Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya. Sai dai wannan na zuwa ne a lokacin da manyan jami'an tsaron Najeriya suka yi wani zama na tattaunawa akan halin tsaron da ƙasar ke fama da shi, musamman ma tun bayan fara zanga-zanga a faɗin Najeriya. A yayin taron dai jami'an tsaron sun fara da cewa mutane sun karya ka'idar 'yancin da kundin tsarin mulki ya ba su na gudanar da zanga-zanga ba tare da tashin hankali ba. Sun ce sanin kowa ne an fitar da sanarwar cewa wasu mutane na shirin yi wa zanga-zangar kutse.
Sannan kuma a yayin zanga-zangar mutane sun riƙa kira a sauya musu gwamnati, wanda hakan ma ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa. A yayin da wasu kuma ke daga tutar ƙasashen ƙetare, wanda wannan tamkar cin amanar ƙasa ne, kuma jami'an tsaron sun ce ba za su amince da hakan ba. Kuma lallai duk wanda ya karya dokar ƙasa to ya sani zai girbi abin da ya shuka. Jami'an tsaron sun ce a yayin zanga-zangar sun kama mutane da dama waɗanda suka yi amfani da wannan damar wajen aikata fashi da makami da kuma sauran manyan laifuka. Tuni dai wasu mutane suka jima suna baiwa gwamnatocin jihohi shawarwari akan batun da ya shafi tsaro domin gujewa irin wannan yanayi. Tuni dai wasu mutane suka jima suna baiwa gwamnatocin ƙasar nan da ma na jihohi shawarwari akan batun da ya shafi harkar tsaro domin gujewa irin wannan yanayi. Kwamarat Sagir Yarima shine shugaban ƙungiyar yaƙi da yunwa da faɗan daba. Ya ce rashin sahihin tsari akan matasa shine ya janyo irin halayen da matasan suka nuna a yayin zanga-zangar.
Hukumar Kano, mai girma gwamna, sun zaɓe ka don ka samar musu da nutsuwa da dawo da yaran su kan hanyar daidai. Harkar daba har yanzu ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa, harkar ƙwaya, ƙananan laifuffuka, sace-sace, fashi da makami ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Yau shekara ɗaya da wani abu, mai girma gwamna, kan gaggauta ɗaukar mataki, kada ka maka, kada a kalli siyasa, harkar tsaro ba siyasa. Sakacin da ba iya gadarin information mun mamaki, har 'yan kasuwa su iya firgita, su iya tsoratar za a fasa musu dukiyoyin su ba matasa 'yan daba, mafarauta da jami'an tsaro su kare musu wuraren kasuwanci, amma gwamnati bata iya ɗiban nata jami'an tsaro ta je ta jibge su a duk cibiyoyin da ke da kusa da al'umma, a duk cibiyoyin da ake tunanin za a iya kaiwa hari kuma za a tafka asara irin wannan da aka tafka. Domin kewaye Kano na ga irin abin da na gani na tashin hankali da dandazon matasa. Gwamnati hankalin ta karɓi yara 'yan takarda masu iya rubuce-rubuce na zantuttuka a kafafen yaɗa labarai, amma hankalinta bai koma kan waɗancan kwaman fasin gama garin waɗancan yaran da su ne barazanar ba. Da Allah ya sa an yi abin da ya kamata, da abin da aka gani da ba a gani ba. Musamman dukiyar gwamnati ba ta iya tsira ba daga zanga-zanga, amma dukiyar 'yan kasuwa ta tsira. Mutane 'yan kasuwa sun kare gidajen mai, na ga jami'an tsaro a wajen sun kare mall mall ɗinsu, duk kasuwannin Kano an jibga jami'an tsaro sun kare, amma gwamnati ba ta iya ɗaukan matakin ta jibga jami'an tsaro da zaratan matasa su kare mata dukiya ba. Wannan asarar da aka yi a Kano, al'umma aka cuta, musamman arewa. Wannan hukumar ta sadarwa da aka yi aka ƙona aka kwashe dukiyarta, wannan zindimemiya asara ta billions of naira. Waje ne da zai ba matasan mu aiki, duba da an koma sai digital era, maganar globalization, ga digital economy a wajen da za a zo a ɗimbin matasa a samar musu aiki, tattalin arzikin al'umma arewa ya bunƙasa. Har gwamnati ta san da wannan waje, an zuba wannan dukiya, amma aka bar wannan waje.
Kwamarat Sagir Yarima kenan, shugaban yaƙi da yunwa da faɗan daba a nan Kano. Kuma duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke ci gaba da nemar wa kansu mafita, inda wasu ke ganin cewa batun zanga-zanga yanzu suka fara, wasu kuwa na ganin cewa idan hagu ta ƙiya sai a koma dama. Tunda yanayin na neman komawa tashin hankali da rasa rayuka da dukiyoyi, to kamata ya yi a haƙura haka a jira lokacin zaɓe domin canja gwamnatin ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Hajiya Baraka Sani mai lakabin Sanata Baraka na ɗaya daga cikin masu wannan ra'ayi.
Shugabannin da za su zaɓa suna taka muhimmiyar rawa a wurin ganin cewa an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma mulki ingantacce. Kuma ba shugaban ƙasa kaɗai ba, a kowane mataki, ko na ɗan majalisa ko na sanata ko na gwamna, musamman gwamnonin Najeriya suna da ƙarfi da yawa. So yana da kyau in za ka zaɓi gwamna ka zauna ka yi tunani, kar ka yi tunanin taliya. Ka yi tunani wanda yake mai ɗorewa, wanda zai zo ya mai da kai mutum kuma ya mai da kai muhimmi kuma ya maka abubuwan da ya dace a ƙimarka ta ɗan adam, ba abubuwan da shi yake so ba, ba kuma abubuwan isa ba. Yana da mahimmanci cewa 'yan Najeriya idan zaɓe ya zagayo su karkaɗe ƙuri'arsu, kamar yadda mai girma Wazirin Adamawa ya faɗa, a karkaɗe ƙuri'a, a buɗe idanu, a yi zaɓe a cikin hankali, zaɓen shugabanni wanda suka damu da al'ummarsu, masu jin shawara kuma wanda za su zauna lafiya da mutane. Dole ne a dinga kewaya ana consultation. Idan kai gwamna ne, dole ka zauna da matasa, ka zauna da dattijan ƙasarka, ka ji shawarwarinsu, ka zauna da manoma, ka ji direct. Kar ka zauna a kujera ka ce kai gwamna ne sai abin da aka gaya maka daga waje. Kai ma ka zauna cikin su ka ji, saboda a dinga fita daga cikin matsala tun kafin ta iso. Idan kuma kai shugaban ƙasa za ka zaɓa, shi ma ka zauna ka ji wani tsari ne zai tafo maka da shi, kar ka yi tsarin taliya. Kuma don Allah don Annabi, gwamnati ta mai da hankali da gaggawa a duba a cikin buƙatun da ake yi na rigiman nan.
Nan a duba a biya bukatun nan don a zauna lafiya, kuma a saka ɗanban yadda ba za a bari wannan wahalhalun su sake taruwa akan gwamnati ba tare da ta aiwatar da su ba. Kuma lallai man fetur da ya yi tsada, a duba a ga yadda za a yi a tashi matatun fetur saboda a dinga yi a nan gida.
Hajiya Baraka Sani kenan ta jam'iyyar PDP daga nan Kano. Ko daga ɓangaren wakilan al'umma ma suna da rawar takawa a kan halin matsi da ake fuskanta a ƙasar nan. Sanata Rufai Sani Hanga ya yi nuni da irin hanyoyin da ya kamata a bi domin samun maslaha akan wannan yanayi.
Wannan hali ana cikin sa kam, talaka ana cikin masifa, ana shan wahala. Akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin aiki. Amma ni abu da nake gani, talakawan dai nake wa tausayawa. Duk zanga-zanga a duniyar nan muna ganin inda take karewa. In muka duba Sudan, Khartoum, babban birnin Sudan, ba kowa. Daga zanga-zanga abu ya zama yaƙi. A Libya yanzu sai da bayi ma ake a Libya. Kwanan da kwanan nan ma gashi ƙasar Afirka ɗin nan tamu, 'yar uwa makota ta Kenya, ita ma gashi rigimar ta zama abin da ta zama, an rasa da za a yi. Inda kawai za ku zanga-zanga ku ɗaga kati ku ce kuna buƙatar kaza, a ce to a yi muku, to shikenan. Amma sai in su ɓarayi sun ƙone-ƙone, sun kwashe-kwashe, sun yi dukiyoyin jama'a. Na haka a haƙuri kamar yadda gwamnati ta ba da haƙuri, mu kuma 'yan majalisa na da dattijai nan ran Laraban nan ma za mu zauna, muna da shirin faɗa shugaban ƙasa gaskiya mu kuma ba shawarwari na hanyoyi da ya kamata a bi a samu sauƙin lamura, kuma ba wai nan can nesa nan da kusa.
Mun ji a da yammacin nan gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwa tana umartar matatar mai ta Najeriya ta fara sai da albarkatun man fetur ta hanyar amfani da kuɗaɗen gida domin bawa kamfanoni da ke shirin shiga harkar sana'a mai, musamman su Dangote, daman cin gajiyar wannan tsari. Ya kuka ji irin wannan sanarwa?
Ai da ma ƙyashi ne da makirci, makirci ne da ƙyashi ake yi wa Aliko Dangote. Mutumin nan ya zuba dukiyarsa masu nauyi ya kafa wajen nan. Ya ebi ma'aikata ɗin Najeriya. Ni na je kwanan baya, mun je ziyara, mu shugabannin majalisar dattawa mun je ziyara wajensa. Wajen nan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. An zuba kuɗi, an zuba dukiya, an zuba aiki. To mutumin da ya wannan, gwamnati ta san wannan, kuma abin da muka tattauna da shi, abin da gwamnati za ta karɓa a haraji a biliyoyin dala yana da yawa. Akan ma wannan dizal da ya fara ɗin nan da taki, biliyoyin da ake karɓa na dala yana da yawa. To baƙin cikin shine su manya-manyan ƙasar Najeriya tasu ce, sun je sun yi refinery ɗinsu a ƙasashen waje. Shi kuma tun da ya zo zai ba hana shi ba. Da sun hana shi ai da kuɗinsa sun huta. Yanzu suna so su sabotaging ɗinsa saboda ƙabilanci ne, ba mu sani ba. Dama mu abin da wannan gwamnati ya yi mun ji daɗi. Inda ba don haka ba muna nan muna turjiya, muna jan layi, za mu fito na fito akan wannan lamarin don bai kamata ba. Aliko ɗan uwanmu ne, ɗan Najeriya. Mutanen da suke aiki a wajensa dubbai, mun je mun sadu da yawa. Ɗan kudu ma sun fi yawa. Amma ba mu ce me yasa mun ƙyashi ba, don ƴan uwanmu ne ƴan Najeriya. Amma ko wa'annan da suke cin abinci da iyalinsu da ƴan uwansu za su ci abinci wani abu ne. To balantana kuma arzikin da zai zo wa Najeriya, za a samu sauƙin man nan, za a samu sauƙin abubuwa da yawa da suke fitowa daga wajen. To amma ba a so, an fi so a ta tatsa talaka ta hanyar da ake tatsarsa. In ku Aliko Dangote ya ci gaba da yi duk wannan musibar da ake sa talaka a ciki, ta tsadar mai, ta tsadar taki, ta tsadar fetur, ta tsadar kananzir, duk za ta tafi.
Sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya kenan, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Da wannan kuma bari shirin namu ya dawo nan jihar Kano domin jin irin wainar da ake toyawa. Jihar Kano da jam'iyyar adawa ta APC ke jefa zargi ga gwamnatin jihar da cewa tana da ruwa da tsaki da dukkan ta'annatin da ya faru a yayin zanga-zangar da ta gudana a jihar. Kamar yadda shugaban jam'iyyar ta APC a nan jihar Kano ya faɗa a wata ganawa da ya yi da manema labarai. Hakan ta sa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar na NNPP suka fara mayar da martani ga shugaban jam'iyyar ta APC, kamar yadda muka ji Honorable Bashir Sanata yana bayyanawa.
Jan hankali ga shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas, ka sani cewar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zaɓarsa akai, ba naɗa shi akai ba, kuma yana yin abin da ya dace domin mutanen Kano muna samun gamsuwa, muna cewa son barka tun da mu dai a Kano muke kuma da bazar mu ake rawa. Kai da ba a Kano kake ba, sai dai ka zo Kano da ziyara, yaushe za ka iya sanin ana daidai ko ba daidai ba? Kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf yana tare da ɗimbin goyon bayan al'umma da suke nuna mai soyayya da addu'a.
Da fatan alkhairi a kowane lokaci. Abu na biyu kuma, na ji kana cewa an tara wasu mutane a Ahmadu Bello Way, an yi mitin, an yi waye. To jami'an tsaro ya kamata ku gayyaci Abdullahi Abbas, domin ga dukkan alamu yana da wata masaniya akan wannan abun, domin gashi har yana faɗar inda aka yi meeting point da yadda aka yi da yadda aka yi. Wataƙila in ya zo hannu zai kuma fito da wasu bayanan kan waɗanda yake da su a yanzu, wanda wataƙila bayan Ahmadu Bello Way ma zai iya ƙara mana da Lamido Crescent, dan na san wataƙila zai iya sanin me aka yi a can ma. Sannan kuma abu na uku shine, tun da aka kafa Najeriya aka yi amalgamating as 1914, ba a taɓa samun gwamnatin da ta azabtar da 'yan Najeriya irin gwamnatin APC ba, wanda ko a jihar Kano in ka ɗauka za ga cewa lokacin da aka karɓi jam'iyya a hannun Umar Haruna Doguwa tana da mutunci, tana da daraja, tana da karsashi. Amma daga sanda aka naɗa ka a matsayin shugaban APC kawo yanzu, APC gaba ta ci ko baya ta ci, baka iya shugabanci ba, kana mulki kamar mulkin soja. Hakan ya janyo jam'iyyar APC baƙin jini, ga rashin jin daɗi da 'yan ƙasa suke yi, wanda ka sami APC lokacin da jagora Kwankwaso ya haɗa ta guri guda, kai kuma ka zo ka rusa APC.
Honorable Bashir Sanata na wannan jawabi ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ke shirin kaddamar da wani kwamiti domin bincikar waɗanda suka tayar da tarzoma a yayin gudanar da waccan zanga-zanga. Kamar yadda muka ji mai magana da yawun gwamnatin Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa na ƙarin haske.
An yanke shawarar kafa wannan kwamiti kuma ana aikin kafa shi yanzu haka, amma ba a riga an kafa shi ba. Kuma makasudin wannan shine kiranye-kiranye da ƙungiyar rajin kare 'yancin ko haƙƙin ɗan adam da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ba shawara domin tabbatar da adalci ga waɗanda aka zalunta, musamman waɗanda aka kashe ko aka ji wa ciwo ko kuma waɗanda aka lalata wa dukiya. Kuma abin da ya faru a Kano kowa ya sani, al'amari ne wanda yake aka yi amfani da damar zanga-zangar lumana domin cin zarafin mutane da kuma lalata kadarori na al'umma da kuma na gwamnati.
Zuwa yanzu akwai waɗanda kuke da zargin cewar su ne suka aikata wannan abun ne?
Ai aikin kwamitin kenan, zai tattauna da mutane kuma zai karɓi bayanai ga al'umma, sannan kuma akwai waɗanda su ma kansu jami'an tsaro akwai irin ayyukan da suke yi, wanda yanzu haka sun kama sama da mutum 600 kuma an kai su kotu, kuma gwamnati ta je ta ba da lauyoyi wanda har an tura su gidan kaso a matsayin zaman wucin gadi.
Akwai maganar da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas ya yi na cewar suna da bayanan sirri na wasu daga cikin ɗan da su suke tunani su ne suke da hannu daga ɓangaren wannan tarzomar. Ya alakanta da cewar wasu daga cikin jami'an gwamnati.
To ai yana da dama ya faɗo su, ya bayyana su, ya fito da sunayen waɗanda ya san cewa suna da hannu ɗin. Wannan borin kunya ne domin sun san me suka yi, kuma akwai bayanai da suka tabbatar da me suka yi. So watakila tsoro ne na tunanin in an zo an kafa wannan kwamiti da aikin da zai yi, shi sa yake neman ya riga malam masallaci.
Amma honorable, kamar kalamanka yana so ya nuna cewar jam'iyyar APC kuke zargi da wannan aika-aika.
Kowa ya sani jam'iyyar APC ita ce ba ta son a zauna lafiya a Kano, kuma waɗanda suka yi wannan ta'addanci ga hotunan su nan ko ina far tare da mutanen APC.
Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa. Shi kuwa matashi Yusuf Samegu ya ba wa gwamnan Kano yake kan yadda ya karɓi masu zanga-zangar lumana a fadarsa kafin daga bisani wasu ɓata gari su shiga cikinsu domin kawo tashin hankali.
Muna jajantawa al'ummar Najeriya akan jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito yawa al'umma, saboda sam a bayanan da ya bai kalli muradan al'umma ba, bai kalli abin da halin da al'umma suke ciki ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, abin da kai mana mu matasan jihar Kano mun gode. Mun fito zanga-zanga ba mu san inda muka nufa ba, amma ka ce mu zo gidan gwamnati mu kawo ma kuka, za ka ɗaukaka kokenmu zuwa fadar shugaban ƙasa. Wannan ya tabbatar da kai shugaba ne wanda ka san darajar al'ummarka kuma kake tausaya musu bisa halin da suke ciki. Sannan muna kira ga madugun Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da masu ruwa da tsaki na jihar Kano a tsayen mana da Honorable Habibu Abubakar Gaida takarar shugabancin karamar hukumar Kumbotso, domin 'yan Mariri sun fito sun ce Honorable Habibu Abubakar Gaida suke yi. 'Yan mazaɓar Ɗan Maliki da mazaɓar Gurin Gawa su ma sun faɗa. Sannan 'yan mazaɓar Ciranci su suka tsayar da shi saboda nagartarsa. Don haka mu 'yan mazaɓar Ɗan Bare da Challawa ba za a ban mu a baya ba wajen tabbatar da nasarar Habibu Abubakar Gaida.
Mustapha Yusuf Samaigu kenan daga mazaɓar Challawa.
Shi ma dai Injiniya Hussaini Aliyu na jam'iyyar NNPP shigowa ya yi domin yabawa gwaninsa Alhaji Kabiru da Lauda domin irin bajintar da yake yi wa mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tabbas a ƙaramar hukumar Tudun Wada kana da halastaccen ɗan siyasa wanda zai fito ya kare maka mutunci a kowane irin lokaci. Mai girma Alhaji Kabiru da Lauda ya kare mutuncin mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu Alasan Ado ba kai ba, kowane ne kai a Najeriya matuƙar ɗan siyasa ne kai, ka ci albarkacin mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma Alhaji Kabiru da Lauda ya fika tarihi mai kyau, shine mutumin da ba shi da wani mukami a siyasa, ba shi da ofis a siyasa, amma ya fitar da dukiyar da Allah ya bashi, ya gina makarantar da 'ya'yan talakawa za su dinga koyon harkar kiwon lafiya. Mai girma Alhaji Kabiru da Lauda shine mutumin da itara matasa yasa aka fito aka koya musu sana'a ɗinki. Mai girma ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Tudun Wada Alhaji Kabiru da Lauda shine mutumin da itara maza da mata ya koya musu harkar da ake koyon irin kwamfuta. Mai girma Alhaji Kabiru da Lauda ya fi Alasan Ado kyakkyawan tarihi a siyasa.
Wani zai ce yaushe ka bar ƙaramar hukumar ka ta Gwale ka koma ƙaramar hukumar Tudun Wada?
Ni ɗan jihar Kano ne kuma Tudun Wada a cikin jihar Kano take. Wajibi ne mu taya ƴan uwanmu talakawa kishi, musamman akan mutanen da suke kishi da za su fito su taimake su.
Ba kuma kutse za ku yi musu a siyasa?
Ba maganar kutse ba ne wannan tasa nake kiran al'ummar Tudun Wada. Zaben ciyamomi yana nan yana karatowa, ku tabbatar da cewar kun zaɓi mutumin da zai damu da ilimin ku, kun zaɓi mutumin da zai damu da harkar lafiyar ku. Alasan Ado, ka ci ribar mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin baka shiga majalisa ba sai da ka ɗauko jan hula a kanka ka ɗora. Iyayen gidanka a siyasa sai da suka ɗora jan hula suka yi taken Kwankwasiya, sannan al'ummar jihar Kano suka yadda da gartarsu suka zaɓe su.
Bayan zai ce baka da tarihin lokacin da suka yi zaman majalisa da shi da jagoran naku Rabi'u Musa Kwankwaso.
A lokacin da suka yi zaman majalisa, mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidan mai gidan mai gidan Alasan Ado ne.
Injiniya Hussaini Aliyu na jam'iyyar NNPP kenan. Sai dai a daidai lokacin da wasu ke ganin jam'iyyar tasu ta NNPP na ƙanshin ɗan goma, wasu kuwa ficewa suke daga cikin jam'iyyar suna komawa cikin jam'iyyar APC domin samarwa kansu mafita, kamar yadda muka ji shugabar Kwankwasiya gida-gida ta jihar Kano, wato Hajiya Halisa Alfindiki, na bayyana yadda ta ajiye tafiyar Kwankwasiya tare da magoya bayanta kuma suka karɓi shahadar jam'iyyar APC.
A yau na fita daga Kwankwasiya gida-gida daga jihar Kano, na koma ƙarƙashin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda nan muka ga waje na karɓi mu hannu biyu. Alhamdulillahi, Sanata Barau Jibrin yau ya min abin da ba a taɓa min shi a Kwankwasiya ba. Shekara ta 21 ina Kwankwasiya, yau Barau Jibrin abin da ya min, Allah ya saka mai da alheri. Da magoya bayana 44 local government, na umarce su da kowace woman leader ta 44 local government wacce take karkashi na da mu baya a gaba ɗaya mun koma ƙarƙashin Sanata Barau Jibrin Maliya. In Allah ya yarda, Sanata Barau Jibrin Maliya sai ya mana gwamna a Kano saboda karamcinsa da adalcinsa. A yau na ga abin da ban taba gani ba a cikin mulkin nan. Yau ko gona da yake kan gona bai taba ba mu attendance ɗin da Sanata Barau Jibrin ya ba mu ba, kuma ya tallafa mana, mun gode. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sa ya yi gaba dai gaba dai gaba dai har ya karɓi kujerar gwamnan jihar Kano da yadda Allah.
Da kalaman na Hajiya Halisa Alfindiki, bari shirin namu ya karkare da batu na miƙa kokon bara daga bakin matashi Muhammad Isa Dawakin Tofa, wanda yake magana a madadin wasu matasa 300 da suke neman aiki a hukumar karɓar haraji ta jihar Kano.
Koke muka zo ga mai girma gwamna daga ɓangaren ayyuka da aka sanar da cewar za a ɗibi ma'aikata daga hukumar tattara haraji ta jihar Kano, cewar matasa dama shi mai ƙoƙari ne ta wannan ɓangare. So mun zo akalla mutum 300 wanda aka zo aka yi musu jarabawa, aka tantance su tun daga farko har ƙarshe. An riga da an zo har an yi samfulin na ainihin ofa cewar mai girma gwamna zai zo ya yi launching ɗin wa'annan abubuwa ɗin. So shiru a lokacin aka yi magana cewar mai girma gwamna zai je zuwa Abuja. Har yanzu dai tsawon kusan wata 8 muna zaune, akalla babu wani abu da muke mun raja'a mun saurari wannan al'amari shiru. Idan muka yi yunkurin za mu je wannan wuri, za a ce mana ai ga halin da ake ciki, mu ba a san da mu ba ko wani abu da sauransu. Kuma mun bi duk process, duk wani abubuwa da ake so a yi mun yi su, mun miƙa. To amma muna nema mai girma gwamna ba abin da muke yi. Gwara mu iya sani akwai waɗansu wanda abokananmu ne daga wasu wurare daban-daban sun tafi karatu tun da tsawon wata 8. Yau a ce mutum bai samu wata ci gaba da karatu ba, kuma a ce aikin nan da muka zo muka sa tabbas.
Cewar lalle lalle aikin nan mun same shi.
Adadin ku 300 nan da ka lissafa, dukan ku daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa?
A ina, wannan duka wayannan ƙananan hukumomi ne 44 na jihar Kano gabaki ɗaya.
To wani kira kuke da shi da mai girma gwamna?
So wannan kira da muke, mun san mai adalci kuma mai faɗa a cika. Yanda ya faɗa ba zai ki cewar ba zai cika ba. Domin dukkan al'ummar da aka zo aka ce musu yau gashi gwamna ya zo zai nemi wani al'amari, gwamna yanka wuƙa ne. Yanzu yanzun nan in dai an aiwatar masa to wannan zai.
Matashi Muhammad Isa Dawakin Tofa kenan, ɗaya daga cikin matasa da suke neman aiki a hukumar karɓar haraji a nan jihar Kano. Kuma da kalaman nasa shirin namu na kowane gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.